Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yanda za ku ɓoye namba, za ka ɓoye nambanka ka kira mutum ba tare da ya gane ko wa ke kira wayan ba, watan hide caller ID. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Saboda zan nuna muku wannan ne ba don kuma ku yi amfani da shi domin ku cutar da wani ba. Domin ta wannan hanyar za ku yi amfani da shi don gano wasu abubuwan daban. An yi shi ne domin wasu ayyukan daban. Kada ku yi amfani da shi domin cutar da wasu. Farko, kafin mu je ga darasin, da Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Kar ku manta ku danna mana like domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan ku yi share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Sannan ku yi comment in kuna da bayani da tambaya akan abin da ya shige muku duhu. Ku yi comment daga ƙasa. Farko abin da za ku yi shine, idan kuna so ku, akwai hanyoyi biyu da mutum zai iya ɓoye nambansa ba tare da cewa an gane wa ke kira ba domin cimma wata manufa nasa. Abin da za ku yi da farko shine za ku zo ku shiga cikin dialer ɗinku, misali kamar haka. Idan kuka shiga, ya danganta ga kalan wayan naku. Daga nan ku lura da kyau, ku lura da kyau, ku lura da kyau, daga nan ga wani ɗigo-ɗigo nan guda uku. Wata wayar yana zuwa daga sama ne, wata kuma yana zuwa daga ƙasa. Idan kuka shiga wannan ɗigo-ɗigon guda uku, abin da za ku yi sai ku danna, sai ku shiga cikinsa. Ya danganta ga yanayin waya. Idan kuka shiga ciki daga nan ƙasa, ku duba da kyau, kowace wayar za ku duba, sai ku je inda aka rubuta setting, sai ku danna setting kamar haka. Kun gani, zai buɗe muku kowace waya da tsarinta. Sai ku nemi inda aka rubuta call setting. Kun gan shi nan misali, to sai ku zo ku danna kan shi. To sai ku zaɓi layin da kuke so ku kira da shi. Misali, idan SIM 1 ne sai ka zaɓa SIM 1, idan SIM 2 ne sai ka zaɓa SIM 2. Misali, sai ka danna kan misali kan SIM 1. Kun gani? Idan kuka danna kan SIM 1, kun ga abin da ya bayar. Zai fito muku ga tsarurruka nan daban-daban, sai ku je inda aka rubuta additional setting. Kun gan shi nan gurin? Sai ku danna a kan shi. Za ku ɗan jira shi. To bayan kun jira shi, kun gani ga shi nan daga sama nan ya rubuta caller ID. Kun gan shi? Sai ku danna kan caller ID ɗin. To kun ga gashi nan ya fito muku da tsari. Nan na farko ya ce ya nuna number, ya danganta ga network. Na biyun kuma shine za ku iya dannawa, in kuka danna akan shi haka shikenan kun ɓoye number ku. Kun gani? Yanzu duk wanda kuka kira, da zaran kun kira mutum zai ga waya ta zo babu, zai ga waya ta zo private number. To ta wannan hanyar shine za ku bi ku ɓoye number ku. Duk wanda kuka kira, sannan kuma kada za ku iya mantawa ku bar shi a haka kuma sakamakon kun kira ku ci gaba da kiran, kowa zai dinga kiran ku, in kun kira zai ga ku ji yana tambayan wane ne. To in ya kasance ma misali wani ya kira ku da waya, kun kira mutum, mutum ya ce muku yana ce muku an rufe muku number ku a kulle take. To yanda za ku bi ku dawo da shi ku cire shi, za ku sake zuwa ku zo wurin dialer ɗinku, misali kamar haka. Wurin dai wannan layi layin guda uku, kun gan su. Nan za ku shiga ku sake komawa wajen setting. In kuka koma, ga kamar yadda na nuna muku dai, kun gani? Idan kuka zo ya baku wurin setting ɗin ne da na nuna muku da farko, haka za ku zo. Ta haka za ku bi ku wannan, sai ku zo ku zaɓi call setting. Kun gani? Sai ku sake shiga kan wannan layin. Sannan sai ku dawo kan additional setting. Kun ga kamar haka? Za ku ɗan jira shi. Ga caller ID ɗin nan dai, nan za ku sake shiga. Kun ga yanzu gashi nan ya nuna yana kulle, gashi nan an marking ɗin shi. Sai ku dawo ku sake dawo da shi haka. Idan kuka bi ta wannan hanya, to shikenan kun fita. Shikenan kun fita, kun koma layin ku nan, kun buɗe number ku, ko da a ce kun layin ku naku ya rufe, ba ku san yadda za ku buɗe ba, ta haka za ku bi ku buɗe shi. To sai tsari na biyu, wanda ce ma ta wannan hanyar shi ma za ku iya ɓoye number da shi. Wannan shi za ka iya yi ne ka kira number ɗaya kawai daban, ba wai duka lambobin ne duk sanda ka kira ba. A lokacin da za ka yi kiran za ka yi amfani da wannan number, shi kenan.
Abin da za ku yi shine, misali kun gani, za ku zo ku shiga cikin dialer ɗinku misali. Abin da za ku yi, sai ku danna #31, sai ku danna hash. Kun gani? Sai ku danna number. Kun ga kamar haka? Sai ku danna kira. Misali, idan kuka danna kiran za ku gani. Ku in kuka danna za ku ga ya ɓace, ya fito muku. Kun ga ya fito da suna, amma ba zai fito muku da wannan tsarin ba. Da zaran kiran ya tafi, da zaran kiran ya tafi can, number za ta fita cewa private number, amma wannan layin kenan da ka gama kiran kuma shikenan zai fita. To ta wannan hanyar shine za ku bi ku ɓoye number idan za ku kira saboda wani dalili wanda ku kuka san sa. Saboda haka wannan bidiyo na nuna muku shine domin ilimi, ba don ku yi amfani da shi ku cutar da wani ba. Idan bidiyon ya burge ku, Allah ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku. Kada ku manta dai kuma idan sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana subscribe domin zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Shi zai ba da dama kuma da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku.